Assalamu alaikum masu sauraron mu. A yau gani tafe da zazzafa kuma haɗaɗɗen littafi wanda zai ƙayatar da ku ya kuma nishaɗantar da ku. Wato Mata Kayan Marmari. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Mata Kayan Marmari. Babi na farko. Cikin ƙwarewa yake sarrafa sitiyarin motar. Fuskarsa na cike da tsananin ɓacin rai. Tsaki yake ja lokaci zuwa lokaci har ya iso katafaren gidansu da ke Maitama cikin garin Abuja. Wani mahaukacin hon ya danna mai ƙarfi yayin da mai gadi ya buɗe masa gate cike da girmamawa, yana a durƙushe har motar AB ta wuce inda ake fakin. A tsakiyar jerin gwanon motocin da aka yi fakin ɗinsu, wanda aƙalla za su kai biyar, tasa ce ta shida. Cikin takun isa da izza ya fito. Kyakkyawan matashi ne wanda a shekaru zai yi 36 a duniya. Dogo ne fari sal kamar Balarabe. Yana da ƙirar jiki mai kyau, ba za mu kira shi siriri ba, saboda damatsan hannunsa a murɗe suke, hatta ƙirjinsa ma a buɗe yake, ma'ana yana da faffaɗan ƙirji. Sanye yake da wani lallausan yadi mai ruwan ƙasa, ɗinkin rigar iya gwiwarsa, yayin da wandon ya kasance ba shi da wani faɗi, ya matse shi ba sosai ba. Hannunsa riƙe da kaki da wayarsa ƙirar Apple. Kyakkyawan hannunsa da ya kasance da gashi luf-luf yana ɗaure da agogo ƙirar Samsung Galaxy mai kyau. Kai tsaye ya fara tafiya har ya isa ƙofar da za ta sada shi da babban falo. Da sallama ya ƙarasa ciki tare da neman guri ya zauna. Kasancewar babu kowa a falon, baka jin ƙarar komai sai na AC da TV. Wata mata ce ta fito zuwa falo. Matar fara ce tas, suna kama da AB sosai, kamar tasu mata ɓaci, sai dai tana da ƙiba. Sannan a shekaru za ta kai 60 years. Fara da fara'ar ta ta yi yayin da take neman guri ta zauna. Cike da nuna kula ta ce, "My son, yaushe ka shigo?" "Ɗazu." Ya bata amsa idanunsa na kan wayarsa. Wayarsa ce ta yi ringing, ya miƙe da sauri yana cewa, "Momi, zan dawo anjima." Murmushi ta yi masa tare da cewa, "Allah ya dawo da kai lafiya." Bayan fitarsa ta girgiza kai, hakan kuma yana matuƙar bata sha'awa saboda kamun kai da miskilancinsa, baya son wargi ko kaɗan. Sai dai akwai wani babban lamari da yake damunta a game da ɗan nata. Tun bayan da ta yi masa maganar aure tare da yarinyar da ta zaɓa masa a can ƙauye, bai sake bata fuskar da za ta ƙara tunkararsa da wata magana ba. A halin yanzu iyayen yarinyar sun yi ta aiko mata da saƙo daga ƙauyen har sun gaji. Cewa suke yi su a ƙauye ƙarshen girman yarinya ta kai shekaru 13 idan ta gama girma kenan. Idan ku har ta wuce sai a yi ta mata gori. Ana cewa babu mashinshini kenan. Tagumi momi ta yi saboda ta kasa ɓullo wa lamarin Abu Basir. Asalin sunansa kenan na gaskiya. Abokansa kuma suna kiransa da Ebi. Da wannan tunanin ta miƙe zuwa kicin domin ta duba ayyukan da Indo take yi. Lokacin da ta isa kicin ɗin ta samu Indo ta gama komai. Kai abinci dining kawai za ta yi. Lokacin ƙarfe 5. A can ɓangaren AB yana fita kai tsaye guest house ɗinsa ya wuce. Wanda ya siye sa a cikin sirri, daga shi sai wata budurwarsa ne suka san da shi. Don ko mai gadi ma babu. Yana fakin motarsa ita ma ta yi fakin, kasancewar ya wangale gate ɗin kuma anguwar babu wata yawaitar mutane. A tare suka fito, ta wani zuba masa idanunta, ta yi masa murmushi. Sai dai shi gogon ba kasafai yake dariya ko yaƙi haƙora ba. Kai tsaye wuce bakin gate ya kulle tare da yin gaba, ba tare da ya ce mata komai ba. Biyonsa ta yi a baya tana tana taunar cingam ƙasƙas. Har ta iso door ɗin da ya buɗe ta shiga. Kullewa ta yi tare da zama a ɗaya daga cikin kyawawan kujerun. Falon babba ne, yayin da ya kasance a cike yake da kayan alatu. Komai yana shirye tsaf, gwanin burgewa. Yana zaune shi ma a saman kujera two-seater, ba tare da ya ce da ita komai ba. Tasowa ta yi ta zauna kusa da shi cikin wata iriyar muryar da take yi masa yayin da suke tare ta ce, "Abi, yau lafiya? Na kasa gane maka. Ina tunanin yau 5 days kenan da na ga fuskarka ta mugun sauyawa." Ta yi magana tana shafo kwantaccen baƙin gashin da ya kewaye fuskarsa. Ba irin mai yawa sosai ba. Gashin ya daɗa ƙarawa fuskar saki, har da wani kwalliya aka yi masa gurin aski ta kumatunsa. A hankali ya kai hannunsa ya rungume ta tare da cewa, "Sara, kin taɓa jin an yi wa namiji auren dole?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Abi, idan na fahimce ka kana nufin aure za a yi maka, ba tare da kana son matar da za a aura maka ba." Gyaɗa mata kai yana kai hannunsa cikin rigarta. Sara Kiristiyan ce, ba ta gaban iyayenta. A taƙaice ma ta kama wani gida ne ita da ƙawarta suna biyan haya duk shekara. Kasancewar kayan da ke a jikinta English wears ne. Riga iya cibiya, sai gajeren skirt mai baza iya cinyarta. Ƙafafuwanta ta ɗora a saman nasu tare da sake bankare masa ƙirjin. Da kanta ta ɓalle buttons na rigarta tana yi masa murmushi. Already ta san aikinta. Cikin sauri ta kai hannunta cikin wandonsa tare da zuge zip na wandonsa. Ta fito da zarmalolansa tare da sanya yatsu biyu tana zagayewa da shi.
Cikin wani irin salo. Idanuwansa a limshe yake murza kan nononta da hannayensa biyu. Sosai take shafa penis ɗin nasa. Tana wani sauke numfashi. Kafin ta kai bakinta gurin zagayen round ɗin nan, ta dinga wasa da harshenta. Wani zillo ya fara yi yana sake rungume ta. In cool voice ɗinsa ya ce, "Sara, ba zan iya jure wasan nan na yau ba. Gaskiya a matse nake. Mu je bedroom, na matse in ga na soka miki wannan abin nawa a cikin raminki. I know komai is ready." Ɗaga masa gira ta yi tare da kamo hannunsa suka wuce ciki. Ba wani tarkace bane a cikin bedroom ɗin. Iya gado sai drawer, ba ta da faɗi mai murfi biyu. Sai bedside da ke gefen gadon. Masha Allah, komai yayi kyau. Suna shiga suka zube a saman bed. Abi ya wani zuba mata narkakkun idanuwansa. Ta da haɗe bakin su guri ɗaya ya fara kissing ɗin salonsa da yake burge ta. Da kanta ta cire kayan jikinta, tuni ya riga ta cirewa, sai jujjuya harshen sa yake yi a cikin bakinta. Hannunta na kan penis ɗinsa, tana mulmulawa tare da two wings ɗinsa. Ah wash, please gyara mu. Sara ya fara zuba, Sara please na matso. Yake faɗa yana wani turo penis ɗin nasa. Ta miƙe sosai kamar muciya. Da sauri ya murgina ta yayi kanta ya fara caccakar ta. Yana wani sauke numfashi. Ita kanta sai ta rasa irin daɗin da yake da shi. Gashi duk miskilancinsa idan suka zo sha'ani kasa daurewa yake. Sai ya gaya mata ainihin abin da yake cikin zuciyarsa. Ita kuma cewa take, "Abi, na gyara maka. Ka sake shigarwa da kyau inda zan ji ta cika gurin." Oh my Abi, I love you so much. Shi ma yana cikin wani yanayi, muryarsa a mace wacce take nuni da tsananin sha'awar da ke sake taso masa, ya ce, "Love you too, Sara." Yana faɗa yana sake pumping ɗinta. Sai wani sama da ƙasa take yi yayin da suka fara ambaliyar sperm a bed ɗin. Sai da suka yi style kusan kala uku, suka yi a kwance, suka yi a tsaye, sannan suka yi a zaune. Kana ya wani sake tura penis ɗin da ƙarfi. Yana matse mata gefe da gefen ɗuwaiwukanta. Yana wani daɗa zunkuɗawa cikin jin daɗin yanayin da yake ciki. Can an jima wayarsa ta fara ringing, sai da ya ja tsaki kafin ya kai hannunsa ba tare da ya sauka a kanta ba. Ya ɗauko wayar da ya ajiye a saman bedside. Cikin sanyin murya ya fara magana. "Daddy, ina gurin aski ne." Daga can ɓangaren daddyn ya ce, "Abu Basir, idan an yi sallar isha ina son ganin ka." Daga faɗar hakan Daddy ya katse kiran. Rintse idanuwansa ya tare da matsawa gefe. Sara ta ce, "My Abi, ni fa ban gaji ba." Harara ya watsa mata gami da cewa, "Tunda abinci ne sai ki ta ci." Kai tsaye ya wuce toilet, bayan ya fito ya sanya kayan jikinsa. Tare da dawowa falo ya zauna yana tura yatsun hannunsa a cikin sumar kansa. Tambayar kansa yake yi, wai me yasa su Daddy da Mommy suke son sai sun aura masa waccan young village girl ɗin bayan babu abin da zai tsinta a tare da ita? Gashi bata waye ba. A taƙaice ma shi kan baya ra'ayin yin aure kwata-kwata a rayuwarsa. Da wannan tunanin Sara ta fito tana sanye da kaya a jikinta. Har za ta zauna ya miƙe yana cewa, "Sai mun yi waya." To kawai ta ce masa. Suna isa compound na gidan kowa ya shiga motarsa ya wuce hanyar gidansu. Sai da ya tsaya a masallaci ya sallar magariba da isha'i, kana ya wuce gidansu. A falo ya yada zango bayan ya isa. Sai wani kumbure-kumbure yake, fuskar nan babu fara'a. Har Daddy ya fito saboda ya ji ƙarar buɗe ƙofa. "Abu Basir, ka shigo? Masha Allah." Daddy ya faɗa yayin da ya sama kansa guri a saman doguwar kujera ya zauna. Kansa a ƙasa yake. Bai dago ba bare ma ya kalli fuskar Daddy. Sai ma ƙumshe eyes ɗinsa da yi. A zuciyarsa har baya son Daddy ya yi masa magana da ta danganci aure. Mommy ce ta fito, ita ma ta nemi guri ta zauna kusa da Daddy kafin ta ce, "Ya kuka yi da shi?" Daddy ya yi gyaran murya ba tare da ya bata amsa ba kafin ya ce, "Abu Basir, ina so ka sani kai ba yaro ba ne da za mu dinga zuba maka idanu muna kallon ka. Ya kamata a ce ka mallaki iyali ko ma kana da ɗa ko guda ɗaya ne. Ga mahaifiyarka nan lokacin da aka haɗa mu aure, ni ban ma kai ka shekaru ba. Ita kuwa ina zuwa gurinta tana guduwa. Yanzu gashi muna zaune lafiya cikin rufin asirin Ubangiji. Me ban mallaka ba? Kuɗi, mulki da duk wasu abubuwan more rayuwa. Me ka nema ka rasa? Gata ko kuma dukiya? Umarni nake baka ba shawartar ka nake ba. Ka gaggauta sassauto da zuciyarka akan maganar aure da muke son haɗa ku. Saboda mun riga mun gama magana da iyayen yarinyar, tunda dai yayan mahaifiyarka ne. Kaga kuwa babu wata matsala, tuwo na mai na kenan. Kuma wallahi al'ummar ƙauyen sun shaidi yarinyar babu ruwanta." Tunda Daddy ya fara magana AB bai ce da shi komai ba har ya kai ƙarshen maganar tasa. Dama ya tsammaci hakan daga gare shi. Falon ya yi tsit har bayan wasu mintuna kafin ya ce, "Daddy, gaskiya ku yi min haƙuri. Wallahi ba na son wannan yarinya, ina ma zan kai ta. A taƙaice ma ban shirya aure yanzu ba." Tunda ya fara magana idanun Mommy yake kansa har ya kai ƙarshen magana. Kafin Daddy ya ce wani abu tuni ta riga shi rai a ɓace ta ce, "Son, har ka kai munzalin da mahaifinka zai yanke hukunci a kanka ka nuna bijirewarka? Idan baka yi aure yanzu ba sai yaushe?" Ran Daddy ma ya ɓaci ce, "Aure babu fashi, ko kana so ko baka so, billahi lazi sai an yi auren nan. So kake yi mahaifin yarinya ya ga kamar mun wulaƙanta shi kenan?
Kama daina wani tunanin ba za ka yi aure yanzu ba, saboda end of this month za a yi komai har biki. Already na gama yi maka ginin gidanka. Sannan one week za ku yi a Nigeria. Ku tafi Dubai hutawa kai da amaryar taka. Tunda Daddy ya fara magana AB yake haɗiyar wani ƙololon baƙin ciki. A ganinsa iyayensa sun kasa fahimtarsa. Miƙewa ya tare da sanya hannayensa biyu a cikin aljihun wandonsa, kai tsaye ya hanyar fita. Lokacin da ya kai bakin ƙofa Momi ta ce, "Ga abinci can a dining." Kai tsaye ya ce, "Na ci abinci," ya fice. Sashensa da ke nan cikin gida ya wuce, ya buɗe ƙofar falon tare da ƙarasa ya zauna saman kujera kamar wani mara lafiya. Sai yake jin kalaman su Daddy da Momi kamar a mafarki. Ya daɗe zaune a falo yana karanta wasiƙar Jaki, tunanin inda zai yi maganar auren nan kar ta tabbata ya dinga yi. Daga ƙarshe dai ya kasa samarwa da kansa mafita. A daren yau duk wanda ya kira sa a waya ba zai ɗaga ba, saboda ɓacin ran da yake ciki. Jikinsa a sanye ya wuce bedroom ɗinsa, tare da buɗe fridge ya ɗauko kwalbar wine, ya ɓalle murfin tare da fara tittilawa cikinsa har sai da ya shanye duka, kafin ya ajiye kwalbar. Zuwa wani ɗan lokaci wine ɗin ya fara yi masa aiki. Da takalmi ya haye gado sai bacci, tunda ya kwanta bai tashi ba har gari ya yi haske. A taƙaice dai kiran mominsa ne ya tashe sa, ya fara mutsike idanu tare da kallon fuskar wayar. A dishi-dishi yake ganin sunan momin yana yawo akan screen ɗin wayar. Yana jin idanuwansa kamar an yane su da wani abu. Zuwa yanzu da safen nan wine ɗin ya ɗan sake shi. Ya ɗaga wayar idanunsa a lumshe. "Hello mommy." Daga can ɓangaren ta ce, "My son, ina fatan dai ka shirya zuwa gurin aiki." Ya masa fuska yayi, saboda shi fara ga Allah bai cika son zuwa aikin nan ba. Ya kawai ya ce, kana ya katse kiran. Yana kwanciya ya rigingine. Ya shafo penis ɗinsa da ta wani miƙe zumbul. Yana buƙatar kasancewa da mace a halin yanzu. Sai dai babu halin shigowa da macen, kasancewar duk iskancinsa da yake yi baya yin sa a cikin gida. Da sauri ya faɗa bathroom ya fara wanka. Ya daɗe a cikin ruwan ɗumi cikin jin daɗin yanayin da yake ciki. Bayan ya gama ya fito ya brush, kana ya fesa mouth freshener. Sannan ya ɗauro towel ya dawo bedroom. Ya ma manta da maganar wata sallah a rayuwarsa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.